Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da hallaka mayaƙan Boko Haram 31 da kuma ceto mutane 60 da suka yi garkuwa da su a yankin Arewa maso gabashin Najeriya mai fama da hare-haren ta'addancin ƙungiyar. Sanarwar da daraktan yaɗa labaran hukumar Janar Muhammad Yarima ya raba manema labarai ta ce sojojin a ƙarƙashin shirin nan na Lafiya Dole sun yi arangama ne akan hanyar Gulwa zuwa Musuri da ke ƙaramar hukumar Gamboru Ngala ta jihar Borno. Sanarwar ta ce sojojin sun kwashe akalla mintuna 45 suna fafatawa da mayaƙan, abin da ya ba su nasarar hallaka 31 daga cikinsu da kuma samun tarin makamai daga hannunsu. Daga cikin mutanen da aka kuɓutar a hannun mayaƙan har da wasu dattijai. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta yi watsi da wani ikirari da Asari Dokubo ya yi na kafa gwamnatin al'ada ta Biafra, inda yake cewa ya yi hakan ne domin neman suna. Wato inda take cewa ya yi hakan ne domin neman suna. Ministan yaɗa labaran Najeriya Lai Muhammad ya ce gwamnatin su ba za ta bari wasu su ɗauke mata hankali da batutuwan da ba su da tasiri ba. Lai Muhammad ya ce idan Dokubo na buƙatar kafa irin wannan gwamnati mara tasiri, matakin da zai ɗauka ba zai ɗauki hankalin gwamnatinsu akan ayyukan da suke gudanarwa ba, saboda suna da gagarumin ayyuka da suka mayar da hankali a kai. Minista Lai Muhammad ya ce ba su da lokacin da za su ɓata wajen karkata zuwa wurin mutane da ke buƙatar suna irin su Asari Dokubo, saboda haka suna ɗaukar ikirari. Asari Dokubo da ke jagorancin ƙungiyar da ke fafutukar 'yantar da yankin Niger Delta ya bayyana naɗa kansa a matsayin jagoran gwamnatin al'ada ta Biafra tare da sanar da sunayen wasu mutane a matsayin muƙarrabansa. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawan ya shawarci al'ummar Igbo da su shigo a dama da su a siyasar Najeriya. Shugaban ya yi wannan bayani ne a sa'ilin da yake bayanin godiya a taron taya gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma murnar cika shekara guda a kan shugabancin ko a kan karagar mulki. Shugaban majalisar ya ce gwamna Uzodinma ya samu nasarori da dama cikin shekarar da ya yi a ofis dalilin faɗaɗa siyasarsa da ya yi a Najeriya. A yau muna taya gwamna murna cika shekara guda a ofishinsa, ga mataimakin shugaban ƙasa, ga gwamnoni da yawa, wanda hakan ke nuni da kyakkyawar alaƙar da yake da ita a tsakaninsa da 'yan siyasar Najeriya. Don haka akwai buƙatar sauran al'ummar Igbo su yi koyi da shi domin su ma su shigo a dama da su a siyasar ƙasar nan. Rundunar 'yan sandar ƙasar nan ta bankaɗo wani gidan sayar da jarirai a jihar Anambra wanda ake yi masa ɓadda kama a matsayin gidan shan barasa da mata masu zaman kansu a garin Nnewi. Rundunar 'yan sandan reshen jihar ta Anambra ta ce ta ceto wasu 'yan mata huɗu masu juna biyu da ake jira su haihu a yayin samaman da ta kai. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Anambra Haruna Muhammad ya ce kasuwancin da ake yi na sayar da barasa kawai wani basaja ne, inda daga ciki kuma ake kasuwancin sayar da jarirai. Rundunar 'yan sanda ta ce Igwekono, wadda ita ce mai gidan, ba ta da aiki sai kamo 'yan mata da gayyatar maza su yi musu ciki, sa'an nan a sayar da jariran da suka haifa. An kama wasu mata biyu da ke da alaƙa da gidan, kuma ana ci gaba da neman Gladys Nwore Igwekono domin gurfanar da ita a gaban shari'a. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i na jagorantar wani taro akan matsalar tsaro da ta addabi jihar. Jami'an gwamnati da wakilan ƙungiyoyi da malaman addinai da masu sarautun gargajiya da sauran wakilci daga sassa daban-daban ne ke halartar wannan taro. Jihar Kaduna dai na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ko a Litinin ɗin nan sai da wasu 'yan bindiga suka yi kutse a cikin wata makarantar firamare suka ɗauke ɗalibai da malamansu. Gabanin haka a ranar Asabar sai da jami'an tsaro a jihar suka daƙile wani yunƙuri Da aka kai wani hari da aka kai wata makaranta inda aka kutsa cikin, wato aka kusa sace ɗaliban makarantar, sai dai da harin bai yi nasara ba. To dangane da wannan batu, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci al'ummar Najeriya da su daina biyan diyya idan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane suka kwashe 'yan uwansu, inda yake cewa matakin na wucin gadi ne wanda zai haifar da matuƙar illa nan gaba. A yayin da yake tsokaci akan sace wasu ƙarin ɗalibai da malamansu da 'yan bindiga suka yi a Kaduna, Atiku ya sake kira ga gwamnatin Najeriya da ta kafa dokar ta ɓaci akan harkar ilimi wanda zai ba da damar samar da tsaro na sa'o'i 24 akan kowace makarantar da ke yankin da ake fama da wannan matsala da jihohi da ke makwabtaka da su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar, wanda ya bayyana Najeriya a matsayin cibiyar duniya da ake fama da yaran da ba sa zuwa makaranta sakamakon samun yara sama da miliyan 13.5, ya ce waɗannan hare-hare da ake kaiwa makarantu za su daɗa ta'azzara wannan matsala. Atiku ya ce ya zama wajibi matsayinmu na ƙasa mu ɗauki ƙwararan matakai domin kawo ƙarshen wannan sankarar satar ɗalibai a makarantu da kuma samar da manufofi da za su kare ɗaliban. To yanzu kuma sai jihar Kano, inda hukumomin lafiya suka tabbatar da mutuwar mutane huɗu sakamakon ɓullar wata cuta a jihar. Shugaban kwamitin karta kwana na cibiyar daƙile cututtuka masu yaɗuwa da ke asibitin Muhammadu Abdullahi Wasai, Dr. Bashir Lawal, shine ya tabbatar da hakan. Dr. Bashir ya ce tun da fari sun samu labarin ɓullar wata cuta da ba a kai ga gano ta ba, wacce mutane da ta kama ke fitar da jini da amai da gudawa. Hakan ya sa suka yi tsammanin cutar ta lasa ce saboda alamominsu sun yi kama da juna, amma bayan gudanar da bincike an gano ba lasa ba ce. Ƙwararren likitan ya ce mutane huɗu sun mutu dalilin wannan cuta ta kashe mutum biyu a asibiti da kuma wasu mutum biyu da suke jinya a gida. To dangane da wannan batu, gwamnatin jihar ta Kano ta haramta sayar da sinadarin ɗan tsami da danginsa a faɗin jihar baki ɗaya, biyo bayan wata cuta da ake zargin sinadarin ya haifar. Shugaban hukumar kare haƙƙin masu sayan kayayyaki, Baffa Babba Ɗan Agundi, shine ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da manema labarai. Baffan ya ce bincike ya nuna cewa wannan sinadari da ake haɗa da kayan shaye-shaye da su da yawansu lokacin ingancinsu ya ƙare, don haka babu mamaki idan aka ce suna cutar da masu amfani da su. Ya ƙara da cewa sakamakon binciken da suka yi sun kama buhuna 583 na irin waɗannan sinadarai da wa'adinsu ya ƙare. Dama dai gwamnati ta ce ta kama mutumin da ke sayar da lemun wanda ya janyo ɓarkewar baƙuwar cuta a jihar ta Kano. To yanzu muna jihar ta Kano, inda a ƙoƙarinta na magance yawan tashe-tashen hankula tsakanin manoma da makiyaya, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani shiri na inganta irin dabbobi a jihar Kano. Da yake ƙaddamar da shirin, ministan aikin gona Alhaji Sabo Nanono ya ba da tabbacin cewa shirin bayan shanun zai haɓaka samar da nama da nono a Najeriya.
Wannan taro da muka zo, taro ne wanda muka zo domin mu nuna yadda za a inganta a shanu wajen ba da madara da nama.
Gwamnatin jihar ta Kano ta bakin kwamishinanta na ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo ta ba da tabbacin marawa shirin baya domin magance matsalar rikici tsakanin manoma da makiyaya.
Wannan tsari da shugaban ƙasa ya fito da shi ta hannun minista Alhaji Muhammad Sabo Nanono yana cikin ƙudurce-ƙudurce da tsare-tsaren mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Za ku iya tunawa mai girma gwamna ya tura ɗalibai guda 67 ƙasar Taki, wayanda suka je suka koyo barbara ta zamani na dabbobi. Kuma za ku iya tunawa mai girma gwamna ya ɗaga darajar wato wajen dabbobi na wato horar da iri na dabbobi da yake Kadawa da na Ɗanbatta, wanda aka mai da shi babbar wuri domin koyawa makiyaya barbara da kuma samar da ingantaccen nono wanda yake zai zama mai amfani.
Za ku iya tunawa mai girma gwamnan jihar Kano ba daɗewa ya raba wato babura guda 140 ga wato 'yan wato life extension workers, wato masu bi suna koya wa makiyaya yadda ake yin wannan barbara da samar da wadataccen nono. Wannan duk yana ƙudurce-ƙudurce na mai girma gwamna. Kuma za ku iya tunawa gwamnatin jihar Kano ta ba da hekta 20 domin tabbatar da cewa a Dudduru an samar da wato yadda za a samar da makiyaya. Sannan kuma an ba da hekta 4,000 a dajin Ɗan Soshiya domin sauke makiyaya, wa'inda jihar Kano ita ce cibiya ta makiyaya ta Najeriya, wanda mai girma gwamna za ku iya tunawa ya gina makaranta, ya gina wajen shayar da dabbobi a wannan daji na Ɗan Soshiya. Kuma wannan tsari da mai girma gwamna yake yi ba abun mamaki ba ne, la'akari da yawan manoma da ake da su a faɗin jihar Kano da kuma yawan al'umma, wanda yake wannan zai taimaka wajen samarwa da matasa aikin yi da kuma inganta harkar noma.
Ana sa ran Hukumar Lafiya ta Duniya da Hukumar Tantance Ingancin Magunguna ta Tarayyar Turai za su gudanar da wani taro domin tattauna batun ingancin rigakafin corona na kamfanin AstraZeneca. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kira ga ƙasashe da su ci gaba da yin amfani da wannan rigakafi. Kiran dai na zuwa ne a daidai lokacin da yawancin ƙasashen Turan ke daina amfani da shi. A yanzu haka dai, wasu ƙasashen sun jingine yin rigakafin kamuwa da cutar ta corona da samfurin allurar ta AstraZeneca. Aƙalla ƙasashe bakwai a duniya sun dakatar da amfani da allurar, waɗanda daga cikinsu akwai Sipaniya da Faransa da Italiya da Jamus da sauransu. Ƙasashen sun yi haka ne a matsayin wani mataki na kare kai, sanadiyyar ɗimbin fargabar da suke da ita game da ingancin wannan allura. Tun dai lokacin da wasu jama'a 'yan kalilan suka fuskanci matsalar daskarewar jini bayan an yi musu allurar rigakafin kamuwa da cutar ta corona da irin wannan magani samfurin AstraZeneca a ƙasar Norway, wasu da dama daga cikin ƙasashen duniya suka ɗauki matakin dakatar da yin amfani da maganin a kan al'ummarsu. To Allah ya kyauta, da kuma haka shirin namu zai dakata. Albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda reshen jihar Katsina na hukumar kula da rabon albarkatun man fetur DPR ya rufe gidajen mai biyar a faɗin jihar. Bayan kammala rangadin duba kimanin gidajen mai takwas a jihar, babban jami'in hukumar ta DPR mai kula da shiyar, Muhammad Abdulrahman, ya shaida wa manema labarai cewa an rufe gidajen man ne sakamakon sayar da fetur sama da farashin gwamnati. Ya kuma musanta jita-jitar cewa gwamnati ta ƙara farashin litar mai daga naira 165 zuwa fiye da naira 212, sa'annan ya baiwa al'ummar jihar tabbacin samun wadataccen mai a cikin sauƙi. A karon farko tun bayan da ta karɓi ragamar tafiyar da Hukumar Kasuwanci ta Duniya WTO, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta kawo ziyara ƙasar ta Najeriya. Okonjo-Iweala ta isa Najeriya ne a ranar Asabar domin yin ziyarar aiki ta kwanaki 4 da zummar ganin yadda za a bunƙasa harkokin cinikayya da tattalin arzikin Najeriya. Rahotanni daga Najeriya dai sun ce a yayin wannan ziyara shugabar ta WTO za ta gana da shugaba Muhammadu Buhari domin duba yadda za a farfado da ayyukan da za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Har ila yau, ziyarar tata ta haɗa da nuna godiya ga shugaban ƙasa akan irin goyon bayan da gwamnatinsa ta nuna mata wajen samun wannan mukami. Daga ƙetare kuma, 'yan sanda a jamhuriyar Nijar sun kama wasu mata 'yan adawa tare da tsare su bayan zaman dirshan ɗin da suka yi suna neman a saki jagoran 'yan adawan ƙasar Muhammad Usman, wanda ake tsare da shi. An kama Muhammad Usman ne biyo bayan yamutsin bayan zaɓe da ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane biyu da salwantar ɗimbin dukiya. Tun bayan da hukumar zaɓen ƙasar Sene ta ayyana abokin fafatawar Muhammad Usman na jam'iyyar PNDS mai mulki Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu da ƙuri'u sama da miliyan 2.5. Muhammad Usman ya yi watsi da sakamakon zaɓen, abin da ya janyo barkewar wata babbar tarzoma da zanga-zanga a birnin Yamai da kewaye, wanda kuma ake tsare da shi a matsayin wanda ake zargi da assasa ta. Muhammad Usman ya kalubalanci sakamakon tare da alwashin shigar da kara a gaban kotun tsarin mulkin ƙasar. 'Yar uwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da ke da matuƙar tasiri akan harkokin ƙasar ta ja kunnen Amurka game da duk wani yunkuri da ka iya zama wargi ga ƙasar a yayin da gwamnatin shugaba Joe Biden ke shirin fitar da manufofinta akan Koriya ta Arewar. A cikin wasu bayanai da kafofin yada labaran ƙasar suka ruwaito, Kim Yo Jong ta soki Amurka da Koriya ta Kudu game da shirinsu na yin atisayen soji na haɗin gwiwa da suka saba yi duk shekara. Tana mai cewa kada Amurka ta kuskura ta zamanto umul haba'isin haifar da yaƙi. Kalaman nata dai na zuwa ne kwana guda gabanin ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai Koriya ta Kudu tare da rakiyar sakataren harkokin tsaron ƙasar Lloyd Austin. Ita dai sabuwar gwamnatin Amurka ta ce ta shafe tsawon makonni tana ƙoƙarin yin magana da Koriya ta Arewa, amma ta ƙi amsa wannan tayi, wato ƙasar ta Koriya ta Arewa ta ƙi amsa mata wannan tayi. Daga fagen wasanni kuma, Barcelona ta yi nasarar doke Huesca da ci 4-1 a wasan mako na 27 a gasar La Liga wacce suka fafata a ranar Litinin a filin wasa na Nou Camp. Barcelona ta ci kwallayenta ta hannun Lionel Messi wanda ya ci ta farko, sai Antoine Griezmann da ya zira ta biyu a raga. A zagaye na biyu Barcelona ta ƙara ta uku ta hannun Oscar Mingueza, sannan Kyaftin Messi ya ƙara zira ta huɗu kuma na biyu da ya ci a karawar. Ita kuwa Huesca ta zira ƙwallonta ɗaya tilo ta hannun Rafa Mir a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Kawo yanzu dai Messi ya ci ƙwallaye 21 a gasar ta La Liga ta bana, kuma shine a kan gaba a takarar takalmin zinare da ake kira kyautar Pichichi a gasar ta Sipaniya. Real Madrid za ta karɓi bakuncin Atalanta a wasa na biyu a gasar Champions League ko zakarun Turai a ranar Talatan nan a Alfredo Di Stefano. Wannan shine karo na biyu da ƙungiyoyin za su fafata a gasar ta zakarun Turai a tsakaninsu, kuma Real na sa ran lashe kofin bayan da aka fitar da ita a Copa del Rey aka karɓe Spanish Super Cup. Real za ta ziyarci Atalanta a ranar 24 ga watan Fabrairu a wasan farko na ƙungiyoyi 16 da suka rage a gasar, inda wato ta ziyarci Atalanta ne a ranar 24 ga watan Fabrairu da ya gabata a wasan farko na ƙungiyoyi 16 da suka rage a gasar, inda ta ci 1-0, kuma Ferland Mendy ne ya ci mata ƙwallon. Real tana ta uku a teburin La Liga na bana da maki 57 da tazarar maki biyu tsakaninta da Barcelona ta biyu, bayan da Atletico ce ta ɗaya mai maki 63. Da dai kociyan Real Zinedine Zidane ya bayyana 'yan wasa 19 da za su fuskanci Atalanta a ranar Talatan nan. To da kuma haka shirin namu ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ba mu alkhairi.